حسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خدعا كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تاويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Ya yake alaran?
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد ضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ahlus sunna wal jama'a na wannan majalisi mai albarka na markazi na sunna, markazu sunna, wannan majalisi ta Sheikh Bello Yabo. Ban taba shigowa wannan majalisi ba sai yau, kuma na cika da murna da farin ciki. Na yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sanya albarka wannan majalisi mai albarka. Sheikh Bello Yabo, Allah ƙara albarka, Allah shi ƙara maka jagora. Ka san ko a majalisa in ana tafiya akwai mai tsanani, akwai mai sauƙi. Duk lokacin da aka taso wa sunna aka yi mata hawar ƙawara, sun ce Malam Kabiru Gombe ban ji Bello Yabo ne bumin shi. Ina so in ji sautin Malam Bello Yabo, ina so in ji me ya faɗa akan irin wannan hawar ƙawara da ake wa sunna.
Saboda haka kuma babu shakka mukan ji alkhairai masu yawa. Kuma duk lokacin da wata gayyata daga ofishina ya taso zuwa ga Sheikh Bello Yabo, in ce muna gayyatarsa wani wa'azi ko wani taro, ban san wa'azin da za mu aika da bai amsa ba. Ina tunawa duk wanda ya halarci conference da muka yi na duniya a Abuja, wanda muka gayyato babban sakatare general na Rabitatul Alamin Islami, duniyar musulmi gaba ɗaya, Sheikh Bello Yabo ya halatta kuma ya hau kan mimbari. Saboda haka ɗan uwa ne ahlus sunna mai ba mu cikakken goyon baya. Shugabannin ƙungiyar Izala a jihar Sokoto suka ce in ka dama ka ce na gaba gaba a ƙungiyar Izala. Suka ce ba mu san wani abu da ya taso wanda ba matarar Sheikh Yabo ba. Sai dai Sheikh Bello Yabo muna roƙuwa daga ɗan sassautawa wani lokaci. In lokacin tsanani ya yi a tsananta, wani wuri a ɗan ɗaga ƙafa. Allah ya sa albarka. Amma wurin taba sunna babu ɗaga ƙafa. In an taba sunna wannan kan babu sauri sauƙi ga kowa. Saboda haka yana addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sanya albarka wannan majalisi mai albarka, Allah ya wa wa'annan matasa da nake kallon su daga ko'ina albarka. Sokotawa jikan Shehu, Allah ya muku albarka. Babu shakka mun saurari wa'azi daga babban sakatare janar, ya isa da saƙonni, shi ma wani basakwacin ne, domin ai shi ma jikan mujaddadi ne amma a wurin matarsa. To saboda haka kuma ya san yadda Sokoto take. Ya ce wa'azi in ana yansa Sokoto daban ake. Saboda haka shugaba tun jiya na ce na ga wani irin tako sakatare da kake, ya ce ai muna nan a birnin Shehu wurin jikokin Shehu. Ya ce wa'azin da ake a Sokoto ba kawai na ake irinsa ba. To saboda haka Sokotawa ina addu'a Allah ya ba mu da mu da ku ikon aiki da abin da muka saurara. Kun ga wasu kisosi da ya karanta mana guda biyu wanda yake nuna cewa ka koma zuwa ga Allah, ka dogara ga Allah. Duk wanda ya yi aiki saboda Allah sai ya ga sakamakon tun a nan duniya kafin a je lahira. Wanda ko ya riƙe karantarwa na tauhidi, ya yi riko da abin da Allah yake so, to bayan ya ci nasara a nan duniya in ya je lahira kuma akwai aljanna. Lillazina stajibu li rabbihim
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأويهم جهنم وبئس المهاد.
Lillazina stajabu li rabbihim alhusna, ko a sai waɗanda suka karɓi wannan kira na Alƙur'ani mai girma, suka karɓi wannan kira da tauhidi, suna da alhusna, suna da kyakkyawa. Menene ma'anar kyakkyawa? Aljanna. A yinin alkiyama Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da waɗanda suka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, suka ji tsoron Allah, suka yi abin da ya kamata. Allah ya ce lillazina ahsanul husna.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Ya yake?
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
Sai yaya?
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Saboda haka lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka yi kyakkyawan aiki suka bi Allah suna da alhusna, aljanna, wa ziyada, hadda ƙari. Malamai suka ce menene ƙari? Sun bi Allah, sun yi biyayya wa Allah a duniya, Sun yi haƙuri da tsangwama, an ci mutuncinsu, an walakanta su saboda Allah, sun yi haƙuri, amma sun mutu akan tauhidi, suna da ainihin wato alhusna, aljanna wa ziyada, hadda ƙari. Menene ƙarin? Kallon Allah subhanahu wa ta'ala. Ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Allah ka sa mu gan shi. Saboda haka ya ku bayin Allah, wayannan ayyuka, wayannan karantarwa da ake mana, babu wanda zai ci nasara kamar wanda ya tsaya kan tauhidi. Duk wani nasara da kaga bawan Allah ya samu a nan duniya da martabawa da ɗaukaka mai ɗorewa, babu kamar wanda ya bi Allah, ya yi ɗa'a, ya yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka bi Allah subhanahu wa ta'ala, ka yarda da shi, ka nemi taimakonsa, ka bauta mai shi kaɗai, to za ka samu taimakon Allah Maɗaukakin sarki a nan rayuwa. Duk wani bala'i da musifa da ke saukowa al'umma yana saukowa ne sakamakon saɓawa Allah.
Na'am.
Mai bibiyan duniya da halin da take ciki, Turawa a ƙasan Europe suna nan yanzu waɗansu suna ƙona Alƙur'ani mai girma. Wata bala'i, wani bala'i da ya faɗo saboda wanda ya ƙona Alƙur'ani, aka haɗu aka ɗauki mataki a kansa aka halaka shi. Daga nan su kuma suka ce sai sun ƙona alƙur'anai masu yawa. Bala'i yana sauko musu iri-iri. Kun ga abin da ya faru a Florida a America, wuta kawai ya dinga tashi, ko ina wuta na ci, an kasa kashe wutar. In ka tsokani Allah Maɗaukakin sarki, Allah ba zai barka ba. Saboda haka duk wani bala'in da ke saukowa sakamakon saɓawa Allah. Duk wani nasara kuma da cin nasara da samun kwanciyar hankali da zaman lafiya ana samu ne in an bi Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya ce, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasul.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na'am.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Yaya? Allah, duk wanda yake son ya zauna lafiya ya riƙe Allah.
Na'am.
Wanda duk ya riƙe Allah ya zauna lafiya. Wanda ya bi sunnan manzon Allah ya zauna lafiya. Ko wahala a rayuwa baka iya shiga. In ko kaga ka samu wani wahala na rayuwa na halin kakanikayi, to jarabawa ce.
Na'am.
Shi musulmi kullum idan ya samu jarabawa sai ya zamanto ya mai da al'amari zuwa ga Allah. In ya ga wani walwala da jin daɗi, ya san daga Allah ne subhanahu wata'ala. Amma shi kafiri in ya samu jin daɗi sai ya ɗagawa. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa
فأما الإنسان إذا ما ابتليه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Sai yaya? Sai me ya faru gaba?
وأما إذا ما ابتليه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Sai Allah ya ce me ya faru?
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Sannan?
ولا تحضون على طعام المسكين.
Sannan?
وتأكلون التراث أكلا لما.
Sannan?
وتحبون المال حبا جما.
Saboda haka fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Shi dan adam wanda yake kafiri bai imani ba, in ya ga Allah ya mishi ni'ima, ya girmama shi, ya samu duniya da abin da ke cikin duniya, sai ya ce Allah ya girmama ni, ya ga cewa kamar shi ya fi kowa. Ya ɗauka ɗaukaka da samun jin daɗi a duniya kamar wata ɗaukaka ce. Ita duniya Allah yakan ba da ita ga mai imani da wanda ma bai da imani, saboda ba ta da wani kima a wurin Allah. Da ta kai fuffuken sauro kima a wurin Allah, da kafiri bai sha ruwa a bayan ƙasa ba.
Na'am.
Amma dubi yadda duniya take, yana ba wa kowa, amma imani ba kowa ake bashi ba sai wanda Allah yake so. In kaga mutum na karatun Alkur'ani, Allah ya zaɓe shi. Ba gama garin mutum ba ke karanta Alkur'ani, sai wanda Allah yake so. Summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Ya yake Allah
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Saboda haka
ذلك هو الفضل الكبير.
Mahaddata Alqur'ani, in kaga mutum na karatun Qur'ani ko cikin bayi, ba haka kawai gama garin mutum ba ne, zababbe ne a wurin Allah. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sai muka gadar da wannan Alqur'ani ga zababbu cikin bayinmu. Ba wai ba sa laifi ba. Fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Akwai mai zaluntan kansa, akwai mai takaitawa, akwai mai rige-rige, amma dukkaninsu Allah ya gafarta musu saboda littafin Alkur'ani da suke ɗauke da shi. Saboda haka a lahira Allah maɗaukakin sarki baya ba wa kowa rahama sai bayinsa wato nagartattu waɗanda suka bi Allah tun a nan duniya suka mutu akan tauhidi. Amma a duniya yakan ba wa kafiri, ya yi ruwan sama a gonan kafiri, ya musulmi, ya ba musulmi arziki, ya ba wa kafiri arziki. Dubi Najeriya, wata ran a ce shugaban ƙasar Najeriya musulmi, wata ran a ce kafiri, saboda duniya ce. Amma wato imani ba kowa Allah yake ba wa ba sai wanda Allah ya zaba. Wa ma kunna linahtadiya laula
وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله.
Saboda haka ba mu kasance shiryayyu ba mu samu kan musulmai, bayan musulman ma ka samu kanka a matsayin Ahlus Sunna, wallahi zabi ne na Allah. Yanzu wanda ka zama dan bidiya, daga zuwan wayannan manyan malamai yan bidiya wahalar da suke yi kawai, da dan bidiya ne kafin mu shigo yanzu kowa na ƙoƙarin ya zai shafa rigar Malam Kabiru Gombe don ya samu falala, haka ne? Amma ina ruwan Ahlus Sunna da wannan? In ka zo ka shafa sai ce wallahi ka shafa tsumma. Haka da kowa haka ba? Na yi tafiya da wani shehin ɗariƙa, muka yi tafiya da shi, tafiya ya haɗa mu, an kira mu wani taro. Garin da aka je akwai Ahlus Sunna, akwai 'yan ɗariƙa. Da aka zo sai aka muka haɗu, sai aka zo ana gaisuwa. 'Yan Ahlus Sunna an sun zo sai su gaishe ni, mu yi gaisuwa, sai kuma su tsaya su gaishe shi, ce barka da yau. Kowa ya zo, shi ko da an zo gaba da kowa sai ya faɗi a ƙasa. Sannan an faɗi a ƙasa kowa sai ya cire hula yana shafa kansu. In an shafa kai kuma sai su riƙa miƙo ɗan kuɗi sai yana sawa a juhu. Sai na ce aka maka Allah, ƴan ƙananan wayannan kuɗaɗe haɗa kuɗaɗe, ce albarka kenan, albarka kenan. Saboda haka ba laifi ba ne a yi kyauta, a yi hidima ga malami. Amma don Allah da kuka zo wannan taro a wannan masallaci, waye aka ce ba da kwandala ga Malam Bello Yabo? Wanda ya san cewa sai da ya ba da kuɗi ya zo nan ya daga hannu ce ya bayar, nawa ka bayar? Wanda bai ba da kokobo ba ya zo saboda Allah ya ce Allahu akbar. Kuma ku gaya mana majalisin Ahlus Sunna yadda za a karanta da ku azkarai da ke kare ku daga sharrin miyagu, sharrin aljanu, sharrin mutane, sharrin kambun baka, sharrin wane ne. Bayan an gama karanta muku ana cewa to mun ba ku bara ku kawo sadaka, sai da ce muku mun karanta muku hadisi na manzon Allah, ku je ku yi ta aiki da shi. Amma malamin bidiya in zai bayar, in ya karanta sai ce to kowa sai ya kawo sadaka, ko ya ce ba zai faɗa ba. Kun ga bambanci tsakanin malaman sunna da na bidi'a. Saboda haka ku tsaya ku riƙe sunna, ku riƙe littafin Allah, ku riƙe Alƙur'ani. Duk wani abu na shiga aljanna da manzon Allah ya karanta da mu, wallahi yana da sauƙi. Je ka wurin dan bidi'a ka ce maka addu'a, sai ya riƙa tara ma a kawo kaza, a kawo kaza, wannan aiki za a yi babba. Wani babban mutum ya zo wurin wani malamin sunna, limamin Ahlus Sunna, ya ce aka ramaka Allah, ina cikin damuwa, amin addu'a. Ya ce mu karanta Fatiha, Allah ya biya ma buƙata, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Bayan an gama karanta Fatiha ya ce to Allah shi biya ma buƙata.
Ya ce aka rama kalla shikenan? Ya ce shikenan. Bayan an fito ya dawo wurin abokanansa ya ce wallahi da je wurin wannan malami, ina girman malamin nan, ina ganin kamar babban malami ne, amma ina gaya mishi damuwa ta, ya ce wai Fatiha kawai za a karanta. Kaga ya rena Fatiha ko bai rena ba? Alhalin duk Alqur'ani mai girma akwai sura da ta kai Fatiha? A Attaura akwai sura da ta kai Fatiha? A Linjila akwai sura da ta kai Fatiha? Fatiha ce Allah ya ce wala qad atainaka sab'an min al-masani.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Na'am. Sai Allah ya ce me? Kaga Allah ya ce wala qad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Allah ya baka waɗansu ayoyi guda bakwai da ake maimaita su, ake karanta su. Fatiha kenan. Sura Fatiha da ƙarshen Bakara ayoyi guda biyu, amana rasulu. Duk wanda ke da wata buƙata in ya daga hannu ya roki Allah madaukakin sarki, sai Allah ya biya mishi buƙata.
Na'am.
Allah yana biyan buƙata. Saboda haka abubuwa da ake a samu biyan buƙata ko tsaro masu sauƙi ne. Ko a sallah, kana idar da sallah na farilla da an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. So nawa? So uku. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kaga Ahlus sunna duk sun iya azkarul masa was sabah, ku ta karantawa, an koya muku, ku koya wa ƴaƴanku. Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku riƙe alqur'ani, ku riƙe sunna, sai ku zauna lafiya. Ba wai samun abin duniya ba. In ka bi Allah, ka riƙe Allah subhanahu wataala, sai Allah ya baka duniyan da lahira. Ibn Hajar a Masar ya taso ya hau kan wani irin keke da ake yi, irin keken da ake yi wa doki, doki na ja, kai ka ce kamar masandi ne a yanzu. Yana tafiya, ya yi rawani, ya sha turare, ga wani bai hude akan hanya da kananzir yana sayarwa da mai, cikin dauda, cikin ragga. Sai bai hude nan sai ya tare shi, ya ce ya kai alkali, dubi irin wannan fitowa da kai, gwanin sha'awa, kowa na sha'awarka, kuma ku ne kuka ce annabinku ya ce ad-dunya sijnul mu'min, duniyan nan kurkuku ne na mumini, kuma aljannan kafiri ne. To ga ka musulmi cikin kawa mai kyau da duniya da samunta ne, kuma gani bai hude cikin wahala da talauci. Ina ma'anan ad-dunya sijnul mu'min? Ya kamata kana cikin wahala, ni nake cikin jin daɗi. Sai ce ai wannan wahalan da kake ciki na duniya in an kwatanta da wutar jahannama ai kaɗan ne. Ne kuma wannan jin daɗin da kake gani ɗan ƙanƙani ne in an kwatanta da aljanna. Saboda kan ka samu wani abu nan duniya na jin daɗi, sobin taɓi ne, albishir ne. Shi ko kafiri wannan wahalan da yake yi, ai gwanda wannan wahalan akan wutar jahannama. Saboda haka riƙe Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya yaba wa sabon manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, saboda sun riƙe littafin Allah, sun riƙe sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم.
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Saboda haka su sahabban manzon Allah ba su da zaɓi. In an ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, miƙa wuya kawai suke. Da an ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, sai ga sun ansa. Yanzu aka karanta mana wannan kissosi masu ƙara mai da mu zuwa ga Allah. Alarama, idan ka ɗauki Alƙur'ani mai girma, je ka can wani sura, Suratul Namli in ban manta ba. Ibnu Kasir ya yi wani sharha akan wani aya guda na Alƙur'ani. Wani bawan Allah ya shiga cikin wani hali, sai ya koma wa Allah, sai Allah ya kawo mishi ɗauki. Wanda ke karantar da mu in ka shiga wani hali ka koma zuwa ga Allah, Allah zai taimake ka. Bawan Allah ne bai san hawa ba, bai san sauka ba, sai ya fada hannun barayi.
Barayin nan irin 'yan kama mutane, ba ma irin wannan na ƙasanmu ba, Allah ya shirye su. Ya sunansu? Eh, 'yan bandit go ba masu ba, 'yan kidnappers. Wai an samu wata bafulatana, sai aka tambaye ta menene sana'ar mijinki? Ana rama Ahmed Suleiman, wai mai tace? Oh, ya tafi Ta ce mijinta na kilmashin, kidnapping take nema.
Ya daga.
Ta ce aiki ai mijina ya samu babban sana'a, kilmashin yake. To saboda haka wannan ba sana'a ba ce. To wannan bawan Allah tun a wancan zamani sai ya hau moto ko abin hawa, zai je ainihin wato zai yi tafiya, zai je Damascus a ƙasar Syria. Allah rama, Allah sa baka nan yau, Fulani sun gode Allah. Saboda haka sai fada cikin abin hawa amma na 'yan fashi. Sai ga dan fashin ya bi wani hanyar da ba hanyar da ya saba gani ake bi ba. Sai ya ce wa dan fashin, wannan ba hanya ba. Sai dan fashin ya ce, ai wannan ita ce shortcut da za ta kai mu zuwa inda za mu je. Sai ce to mu je. Da 'yan kayansa ana tafiya, can sai aka iso wani rami, sai ga wani mutum da doguwar takwabi wuka. Sai mai wannan tuka abin hawa ya ce to sauka. Yana sauka, bai sauka ba, sai ya hanga a cikin rami ana yanka mutane. Ce inna lillahi. Sai ce bawan Allah, wannan kayan nawa ma da ke cikin bayan abin hawanka na baka don in fanshi raina. Ya ce a'a, ai da kayan da kai duk yau namu ne, sauka. Wannan bawan Allah ya rasa yadda zai. Yana sauka sai aka kama shi, za a je a yanka. Sai ce bawan Allah, na roƙe ka, ka ƙyale ni in yi nafila ko raka'a biyu ne. Ya ce nafila raka'a biyu ce, je kai. Bawan Allah ne ya ce wallahi shi ma da cin alƙur'ani, amma sai ya rasa ma ina zai fuskanta. Ya alwala ya za a yi duk babu, taimama ya za a yi duk babu. Kawai sai ya fuskanta ya ce Allahu akbar. Duk ayoyin alkur'ani da ya sani a lokacin yana jiran mutuwa ga takwabi a kansa, ya ce duk sun ɗauke mishi. Duk abin da zai tuna alkur'ani ya rasa, sai wata aya ɗaya tak ita ce ta zo mishi. Allah rama watakila ya hararo ayan.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله.
A ilahun Kaji ɗan gari, wannan aya ita ce kawai zo mishi. Amman yujibul mutarra iza da'ahu, wane ne yake ansawa mutumin da ya shiga cikin matsi da tashin hankali in ya kira shi kuma ya ansa mishi? Wa yake ansawa? Allah. Saboda haka yana karanta wannan aya yana maimaitawa, sai ya ga wani mahari akan doki yana zuwa. Shi ko wannan yana ce yalla yi sallah da wuri ka zo a yanka ka. Kafin ya taso ya je ruku'i yana karanta wannan aya, wannan mai zuwa akan abin hawa ya cillo kifiya, yana cillo kifiya sai ya faɗi a ƙirjin wannan da ke jira ya kashe shi. Sai ya kashe shi. Yana kashe shi sai ga abokin gaban da zai yanka shi gashi nan Allah ya halaka shi. Sai ya juyo can, alhamdulillah. Sai ce bawan Allah, kai kuma daga ina kake? Sai ce ni ne bawan ubangijin da in an roƙe shi an shiga matsi yake kawo agaji. Daga nan ya ɓace bai ƙara ganinsa ba. To ya ku bayan Allah, wai me muke jira in mun shiga matsi muke tunanin wani zai iya fidda mu, alhalin muna ahlus sunna, muna bin alqur'ani da sunna?
Mun ji kun kira mu lokacin mun je mu kewaya.
Kun ji shigo? Wai kun san inda ya koyo wannan? Wani shekara da aka tare shi a hanya, yan kama wanda suka kama shi, sai ya ce wai ji suna wani magana. Muka ce a'a, magana da suke da barbarci suke yi, ina jin bare bare ne. Ya ce a'a, ya iya maganar su. Amma da ya tashi magana sai wani magana irin wannan magana. Ya suka yi magana?
Cewa suke kawo a buga waya sai a kawo kuɗi. Kai ma na haka mu ba ka a buga waya.
Buga wayar ka ai gane inda muke.
To kun gane su ko ba gane su ba? Kun gane su ko ba gane su ba? Kun san daga jin wannan magana, maganan bare bari ne ko? Ko ba da bare bari bane? Na mutanen Borno ne? Na bandiraɓe Fulɓe on. Wai Bafulatani ya je Makka ya ce, "Jomirawo, hande kan damin dama. Yau kan gani ga kai Allah, ka bani kawai ka huta." To Allah ya shirye mu. Saboda haka ya ku yan uwa, kar mu bata wa kanmu lokaci. Duk wanda ke cikin matsi, akwai wanda zai fita shi daga matsin, shine Allah. Mu koma wa tauhidi, mu yadda da Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya daga Allah, ya yadda da Allah, ya zauna lafiya. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah madaukakin sarki ya ce, "Ya Ibrahim, aslim." Iz qala lahu rabbuhu.
إذ قال له ربه أسلم.
Sai yaya?
قال أسلمت لرب العالمين.
Lokacin da Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, "Aslim, ka miƙa wuya." Qala aslamtu li rabbil alamin. Sai na miƙa wuya zuwa ga Allah ubangijin talikai. Ba ma wannan ba, Allah ya jarrabe shi, ya ce ɗan nan naka guda ɗaya da shi kaɗai yake raye tare da kai, to ɗauki wuƙa ka yanka shi, ka yi layya da shi. Ɗan da aka zo, Annabi Ibrahim ya ce, "Na yi mafarki, a mafarki na kuma na ga ina yanka ka, ya kai ɗana." Wane ne wannan? Annabi Ismail. Sai ya ce wa baban menene?
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Na'am.
قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Me zai faru?
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Saboda haka Annabi Ismail shi ma yanzu annabin Allah ne. Babansa ya yi mafarki yana yanka shi. Yanzu an tashi daga wannan wa'azi, gobe da safe sai babanka ya ce, "Zo mana ɗan tallo." Ce, "Wala jiya na yi mafarkin na yanka ka." Ce, "Anya baba lafiyanka ko?" Ko? A yanzu kan dole ka ce baba lafiya. Amma annabawa ba haka suke ba. Annabi Ibrahim yana wannan mafarki, mafarkinsa gaskiya ne. Ɗansa Annabi Ismail, don cika abinda baban ya gani, saboda shi ma annabin Allah ne, sai ce, "Ya babana, me ka gani?" Ce, "Na yi mafarki ina yanka ka. Me ya shawara ka?" Ce, "Baba, ba wani shawara, if'al ma tu'mar, aikata abin da aka ce maka yi. Satajiduni insha Allah min as-sabirin. In Allah ya yarda zaka sami ni cikin masu haƙuri." Saboda haka uban ya yadda zai yanka wa ɗansa, ɗan kuma ya yadda a yi mishi me? A yanka shi. Falamma aslama wa tallahu lil jabin.
فلما أسلما وتله للجبين.
Ya faru ala rama?
وناديناه أن يا إبراهيم.
Sai Allah ya ce,
قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Saboda haka Allah madaukakin sarki sai ya ce yanzu Annabi Ismail ya yadda a yanka shi, Annabi Ibrahim ya yadda zai yanka ɗansa. Falamma aslama, duk sun amince, sun miƙa wuya zuwa ga Allah. Sai ce, "To ya babana, in za ka yanka ni, rufe idona, kada tausayi ya ɗauke ka, kuma ka kwantar da ni ta yadda ba za ka yi shakka ba, sanya wuka kawai ka yanka ni." Annabi Ibrahim ya ɗauko wukan zai yanka. Fanadainahu ya an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Ya kai Ibrahim, lalle ka gaskanta wannan mafarki naka, abinda aka gwada ma a mafarkin haka yake. Allah madaukakin sarki ce, inna kazalika.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Wannan babban jarabawa ne mabayyani, a ce yanka ɗanka ka yadda zaka yanka shi, jarabawa ce. Saboda haka daga nan Allah madaukakin sarki da ya ga Annabi Ibrahim ya miƙa wuya, ɗan ma ya yadda, sai Allah ya ce sai muka fanshi wannan ɗan.
وفديناه بذبح عظيم.
Sai muka fanshe shi da wani abin yanka mai girma. Maimakon a yi layya da shi, sai Allah ya kawo cewa to yanzu a yanka rago maimakon yanka ɗa. Wataƙila da an sunnata yanka ɗa da yanzu tun ba yau ba kafin, wataƙila da an yi layya da kai. Amma Allah madaukakin sarki sai ya sanya aka fanshi Annabi Ismail da wannan ainihin wato abin yanka mai girma. Kenan in ka miƙa wuya Ka koma zuwa ga Allah, ka dogara ga Allah, sai ka samu kariya daga Allah subhanahu wataala. Annabi Isa alaihi salam annabin Allah ne. Sai da Allah madaukakin sarki ya gaya wa manzon Allah, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi, ya gaya wa sahabbansa cewa sahabban manzon Allah, kunu ansarallahi.
كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Mai hawariyawan su?
قال الحواريون نحن أنصار الله.
Sai yaya?
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة.
Sai yaya?
فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kunu ansarallahi, ku zamanto masu taimakon addinin Allah, ku taimaki addinin Allah kamar yadda ainihin wato Annabi Isa ya gaya wa hawariyawa, man ansari ilallah, waye zai taimake ni ya haɗa kai da ni don mu gina addinin Allah? Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce mu ne mataimaka addinin Allah. Saboda haka kuma ku kasance masu taimakon addinin Allah. Miqdad, sahabi na manzon Allah, ya fuskanci manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ina baka shaida, ina mai tabbatar maka, la naqulu kama qala qaum Musa, ba za mu gaya maka irin abin da mutanen Annabi Musa suka gaya wa Annabi Musa ba. Lokacin da Allah ya ce wa mutanen Annabi Musa, ku je ku yi yaƙi, sai suka ce, ya Musa, idhhab anta wa rabbuka
فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Suka ce, ya kai Musa, da Allah ya ce mu je mu yaƙi wancan mutane, ba za mu je ba. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, ka ce da kai da Allah naka ku je ku yaƙi. Bani Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa. Miqdad ya ce, ya Rasulullah, ba za mu gaya maka irin wannan ba. Ya ga annabi na addu'a akan ainihin wato mushrikai, ya ce, ya Rasulullah, za mu yi yaƙin nan tare da kai, mu zo ta damanka, mu zo ta hagunka, mu zo ta gaba, mu zo ta baya, mu ƙarfafa ka ya Rasulullah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce lokacin da Miqdad ke gaya wa manzon Allah, sai daga fuskar manzon Allah ta canja, tana sheki, manzon Allah na cike da farin ciki da murna saboda ya samu karfafawa daga sahabbansa. Ya koya uwa, ya zama wajibi mu riƙe littafin Allah. Da an ce mana Allah ya ce, annabi ya ce, mu yi gaggawan aikatawa. Sahabbai ne na manzon Allah a Madina suka samu labari suna cikin sallah, ba su ƙarasa sallan ba. Lokacin da manzon Allah ya yi hijira ya koma Madina, sai da aka samu watanni 10 ana me? Ana kallon Baitul Maqdis ana sallah. Hankalin manzon Allah ya tashi, ina neman ina za a mai da shi ɗakin Kaaba. Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qibla.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها.
Sai Allah ya ce mishi,
فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Wa haisu ma kuntum.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya san manzon Allah na son ya koma ya kalli ɗakin Kaaba. To an saukar da wannan aya, Allah ya yarda mishi yanzu ya riƙa kallon Kaaba. Akwai wani masallaci a Madina ana kira shi Qiblataini, mai alƙibla guda biyu, wanda an fuskanci alƙiblan Baitul Maqdis kuma ana fuskantar alƙiblan Kaaba. Wasu daga cikin sahabbai sun kasance lokacin da wannan aya ya sauka, sahabbai sun juya sun kama kallon Kaaba, amma wayancan da suke wancan masallaci, ko da ba wannan ba, ko suna wani wuri a Madina suna sallah suna kallon Baitul Maqdis. Suna cikin sallah, sai wani sahabi da ya sallah da manzon Allah sai zai ce musu, ya ku bayin Allah, an bar wannan alƙibla an koma alƙiblan Kaaba ake kallo. Suna cikin sallah kawai sai suka juyo suka kalli Kaaba, saboda labari ya zo musu kawai manzon Allah ya bar wannan alƙibla ya koma alƙiblan Kaaba. Kenan wannan na karantar da mu da kaji wani sunna, gaggawa ake yi wurin ɗabbaka sunnan da aka ce ma Allah ya yi umarni ko manzon Allah ya ce ga abin da za a bi na sunna. Yan uwa matasa ahlus sunna na wannan majalisi, Na san ana ɗiban ainihin wato madara ta sunna wurin karantarwa a wannan wurin mai albarka da sauran majalis na Ahlus Sunna da ke Sokoto. Ina addu'a Allah ya ƙara muku albarka. Babu inda zaka je ka ce wa Ahlus Sunna ɗan ta'adda. Tun Najeriya babu wanda ke taimakawa a zauna lafiya, ya taimakawa gwamnati, ya taimaki zaman lafiyan ƙasa kamar Ahlus Sunna. Duk masallacin Ahlus Sunna da ka sani, tsakanin magariba da lisha za ka samu ana nan ana karantar da mutane matasa sunna. Amma ga min sauran masallatai na 'yan bidiya ana irin wannan? Sai dai ka je ka samu ana ƙoƙarin karantar da mutane wasu karamomi da ake ƙoƙari a nuna musu, saboda mai nuna musu karama shi ma ƙarshe zai fi da karamarsa. Domin ma Malam Kabiru yana da karama, ana rama Ahmed Suleiman yana da karama, amma duk mai karama bai ce yana da karama.
Na'am.
Kullum mai ƙoƙarin ya ce yana da karama, ai ni karama da kaza ce, to daga nan ka san ya sake hanya, ya sake sunna. Shi mai karama, karaman ma na bayyana a wurinsa, bai san ta bayyana ba. Amma duk wanda kaji ya ce zan yi muku kaza, to wannan dan bid'a ne. Yanzu a cikin masallacin nan akwai wani bawan Allah bai san kansa ba. Law aqsama ala Allah la abar ba. In ya shiga kasuwa a ce me yake faruwa ne, na ga farashi na sauka, sai a ce baka da labari, Ramadan jika wannan Ramadan, Ramadan mubarak, Ramadan mai albarka. Sai dalilin wannan sauƙin ya yi sha'awar addinin musulunci. Amma idan 'yan kasuwa Ramadan ya shigo suka riƙa ƙara farashi, rayuwa ya ƙara tsanani. Wanda ba musulmi ba da yana sayan kaya kafin Ramadan da sauƙi, yanzu in ya shiga kasuwa sai ga kaya ya tsada. Zai tambaya ko ba zai tambaya ba? In ya tambaya me za a ce? Sai a ce Ramadan. Me ya faru da Ramadan na musulmi? Maimakon farashi ya yi ƙasa kuma ya yi sama. Zai yi kalma mai daɗi ko mara daɗi? Suwa suka jawo? 'Yan kasuwa, ku lura da irin wannan don ku yi da'awa a cikin kasuwanci. Ku rage farashi ko mai ƙanƙantansa, ku nemi albarkar Ramadan. Allah ya sanya albarka cikin watan, ku tsaya ku nemi albarkacin da ke cikin watan, saboda Alƙur'ani da kansa a wannan wata aka saukar. Cikin wannan wata ka kawo sauƙi ga al'ummar musulmi. Kowane dare a kowane rana akwai mai yin addu'a yana cewa duk wanda yake neman alkhairi ya zo ga watan alkhairi, yana neman sauƙi ga waɗanda suke kawo sauƙi wa al'umma. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yi muku albarka, ka yi wa al'umma mu albarka, ka yi mana albarka, ka yi wa ƙasar mu albarka, ka ba mu zaman lafiya. Ba za mu gushe ba, mai girma gwamnan jihar Sokoto muna mishi addu'a. Irin wannan ayyuka da muka shigo muka gani an yi na ci gaba a masallaci, ga library, yau mun buɗe wani masallaci ma, duk gwamna ya ci gaba da yin gyare-gyare da irin wannan masallatai. Malam Bello ya ce duk abin da ka gani a nan, mai girma gwamna ya kawo gudumawa aka yi wannan aiki da masallaci. Wanda ya kawo irin wannan aka yi wa masallaci ya cancanci a mishi addu'a ko bai cancanta ba? Mu Ahlus Sunna ba ma tsoro, ba ma kunya, in dai gaskiya ya zo. In yayi ba daidai ba, in gwamna kai ba daidai ba, saurari su Malam Bello Yabo. Don ka yi gyaran masallaci bai sa in ka yi ba daidai ba a ce ka yi daidai, sai dai za a maka nasiha ta hanyar da ya dace. Ahlus Sunna kullum suna yawa shugabanninsu addu'a. Duk wanda ya je Makka, duk wanda ya je Madina, kullum zai je ranar Juma'a sai liman ya yi addu'o'i ga shugabannin ƙasan: Allah ya shirye su, Allah ya musu albarka, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Ana yi ko ba yi? Amma mu nan in liman ya ce Allah ka shirye shugaban ƙasa, Allah ka mishi jagora, sai a ce ya karɓo, ya karɓo, ya karɓo. A ba ma so ne, ma'ana ya karɓi wani abu. Shugabanninmu nan su ne Allah ya sanya shugabanci a hannunsu, kuma idan Allah ya sa suka zama mutanen kirki, ƙasa za ta zauna lafiya. Ko suna da niyyar su yi zalunci, in muna musu addu'a sai Allah ya hana su yin zalunci. Saboda haka ku dage da musu addu'a. Kuma kar ka ɗauka in kayi addu'ar kamar kayi aikin banza. A'a, kayi wa kanka. Lokacin da kake yi wa wani addu'a, ba ma shugabanka ba, ɗauki wani ɗan uwa kawai kana mishi addu'a, bai san kana yi ba. Lokacin da kake yi wa wani addu'a, ɗan uwanka musulmi, bi zaharil gaibi, bai san kana mishi addu'a ba, Kai kuma Allah yakan turo mala'ika ya tsaya a kanka ya ce addu'ar da kake wance wane kana mishi addu'a, walaka bi mithlihi, kai ma Allah ya biya maka buƙata irin buƙatar da kake nema wa wane. Saboda haka sai baka yi aikin banza ba. Ku yawaita yin addu'a wa ƙasarmu, ku yawaita yin addu'a wa shugabanninmu, ku yawaita yin addu'a ga malumanmu. Allah ya ƙara haɗa kan al'ummanmu, ya ƙara haɗa kan ahlus sunna wal jama'a, ya ƙara yi mana jagora, ya sanya mana albarka. Ina kira ga sauran al'ummanmu musamman na social media, ku takaita yawaita yada abubuwa da zai haifar da gaba da kiyayya tsakanin maluma. Ku yawaita yada abin da zai zamanto alkhairi da tausayawa. Maluma magabata in dan uwan
نبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
saboda me? Ya ku masu imani, in wani fasiki ya zo muku da labari mai tada hankali, ku bincika. Amma yanzu mutane nawa ne za a turo mishi da wani abu a WhatsApp, yana budewa kamar wato yana Allah Allah ya gama budewa ya tura, da ya karanta yana ganin ci a abin da ya faru kenan, shi ma sai ya share ya share ya share tun bai yi bincike ba. Irin wannan mafi yawa sai ya yi binciken kuma sai ya cika da nadama. Ya koyan uwa musamman maluma da sauran waɗanda suke hidima wa ahlus sunna wurin yada shirye-shirye da karantarwa na alkhairi, ku yi ƙoƙari ku yi ta yada alkhairan da maluma suke faɗa wa junansu na alkhairi. Duk wani malami da ya wata magana wadda ke ba mai kyau ba, in kun gani in akwai inda za ku datse ku hana yaduwarsa, ku yi kun taimaka kun yi da'awa, ku yi abin da zai haɗa kai na al'umma maimakon abin da zai raba kan al'umma. Idan kun yi haka kuma sai Allah ya ba ku lada. Za mu fuskanci lokacin Ramadan. Ina fata a watan azumin Ramadan mu yi amfani da damar maki da Allah ya bamu. Wannan mimbari da kuke kallo, wannan kujera da kuke kallo, amana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk malamin da ya hau kan irin wannan mimbari, irin wannan kujera, to ko da yana da wata gaba da kiyayya ga wani, ya yi haƙuri ya daure, ya san yanzu shi yana wakiltan kujera ne na manzon Allah. Ya yi ƙoƙarin karantar da al'umma, ya yi ƙoƙarin faɗin alkhairi. Allah ma da kansa sai da ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, ya ce wa ƙulu linnasi
وقولوا للناس حسنا.
Ku faɗi maganar alkhairi. Manzo Allah ya ce ka faɗi alkhairi ko kai mai ko kai shiru. Saboda haka ina fata Allah ya samu ta yaɗa alkhairi cikin watan azumin Ramadan. Allah muke roƙo ya cire gaba da ƙiyayya da ke tsakanin ƴan uwa musulmai. Allah ka cire gaba da ƙiyayya da ke cikin zukata na ainihin wato al'umma, ka cire hasada, ka kawo ƙauna da soyayya da ainihin wato ƙauna. Mu zamanto mun koma ƙarƙashin wani aya na Alƙur'ani, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Lalle wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai sanya musu ƙauna. Kuma Qur'ani ya ce in yinin kiyama yayi, wa naza'ana ma fi qulubihim.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
In an je yinin alkiyama kuma kafin a je aljanna ma sai an cire wannan gillin da keta da kiyayya da waye, kowa sai ya yafe wa juna. A yinin kiyama ma sai Allah ya sulhu, sai a ce a je gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, Allah ya sanya albarka. Sheikh Bello Yabo, muna maka addu'a, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara maka jagora, Allah ya ƙara sanya wannan majalisi albarka, Allah ya ƙara taimakon ahlus sunna duk inda suke. Yadda aka karɓe mu aka girmama mu, muna fatan Allah ya girmama ka fiye da haka. Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka cikin wannan majalisi. Kuma ina fata za ku ci gaba da ansa kira, ku ci gaba da zama don ƙara koyon addini a irin wannan majalisi da sauran majalis na ahlus sunna wal jama'a. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.